بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله محمد بن عبد الله وعلى آله وصحبه ومن والاه. Mai girma gwamnan jihar Kano da sauran gwamnoni da muke tare da su a wannan wuri, da daga mai girma gwamnan jihar Jigawa, mai girma jagora a cikin siyasar wannan ƙasa, Injiniya Rabiu Musa Kwankwaso, sauran manyan baƙi da suka halarci wannan wuri da manyan shugaban malama, ina farawa da cewa assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Babu shakka wannan taro taro ne
Aliya, Aliya, wayannan suna nan gurin. Rama, Rama, ku fita can ɗin.
taro ne na ɗabbaka sunna ta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Rama, ki je can ɗin.
Bari zawarawa da yawa a cikin gari da samari da yawa a cikin gari babu aure yana daga abin da yake haifar da musibu iri daban-daban a cikin al'umma.
Ya haƙuri. Suke miki Aliya, Je karan tun da ya ma magana.
Wannan ne dalilin da yasa Alƙur'ani mai girma bai yi ƙasa a gwiwa ba wajen ba da umarnin cewa irin wannan rukuni na al'umma a tabbatar da auren da su. Allah madaukin sarki yana faɗa a cikin Alƙur'ani mai girma a cikin suratul Nur. Allah ya ce wa ankihul ayama minkum wasalihin min ibadikum wa ima'ikum in yakunu fuqara yughnihim Allahu min fadlihi wallahu wasi'un alim. Allah ya ce wa ankihul ayama minkum, dukkan ayama da ke cikin ku, ku tsaya ku ga auren da su, ji Allah madaukakin sarki. Wa ake cewa ayama? Malamai suka ce kalmar ayama jam'i ne na kalmar aimu, wato singular da kalmar shine aimu, plural da kalmar shine ayama. Wa ake cewa aimu? Suka ce duk namijin da bai da mata da matar da ba ta da miji, waɗannan ana kiran su aimu. To duk inda aka samu irin wa'annan auren da su. Malamai suka ce a ƙarƙashin wannan kalma ta ayama, kashe-kashen marasa aure da ake da su guda shida duk sun shiga ciki. Tun daga tsulu. Tsulu shi ne murahiki wanda sha'awar balaga ta tunkaro shi kuma babu mata.
Isa, Isa, aiki.
Shi ne cikakken baligi amma ba.
Aiki.
Idan abin ya kai ga wato ya fara rikewa, ga saje, ga gemu, ga shekaru, amma dai har yanzu mata ba ta samu ba, ya zama gundaki. Idan ya aure sai ya sake, to ya zama goro. Idan bayan ya zama goro kuma ya daɗe bai auren ba, ya samu kamar shekara 10 bai auren ba, ya zama gori. Idan shekaru suka wuce 10 suka haura zuwa 20, ya zama gwaran gori. Wannan kashe-kashe guda shida, Allah madaukin sarki ya ce duk inda aka same su a auren da su. Shine wa ankihul ayama minkum. Allah ya ce wasalihin min ibadikum wa imaikum. Ba ma sai 'ya'ya ba, ko da kuyangi ne da bayi da ke cikin ku, in ji Allah madaukin sarki, ku auren da su. Rashin auren da su zai haifar da bala'i a cikin gari. Sai Allah ya ce in yakunu fuqara, idan da su talakawa ne kafin su yi auren, yughnihim Allahu min fadlihi, to Allah madaukin sarki zai wadata su daga falalarsa. Da wannan ne malamai suka ce daga cikin abin da ke kawo arziki cikin al'umma, daga abin da ke kawo arziki a cikin ƙasa, daga abin da ke bunƙasa tattalin arzikin al'umma, arziki ya wadata, akwai aure. Matuƙar al'umma ana yin aure a cikinta, Allah ba zai kushe ba, yana turo albarka a cikin wannan al'umma. Tunani ne irin na Yahudawa cewa aure yana kawo talauci. Wannan tunani ya saba wannan ayat ta Qur'ani mai girma, ya saba wa hadisi Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce salatatu ala Allahi aunu, mutane guda uku Allah da kansa ya alƙawari zai taimake su. Su wane ne waɗannan mutane guda uku? Mutum na farko shine annakihu alladhi yuridu al-afaf, wanda ya aure domin ya kame kar ya fada zina. Allah da kansa ya ce zai taimake shi. Wanda Allah zai taimaka, arziki zai yi ba talauci ne zai yi ba. Sannan a hankali ma, da za ka shiga birnin Kano, manya-manyan gine-ginen da ka gani, da manya-manyan benaye, da katafarun shaguna, da katafarun mall-mall, idan ka bincika za ka samu na masu mata ne, ba na gwauraye ba ne. In ka ga kawo daga kudu kawo arewa ko daga arewa.
Yana gurin
Da motar da kayan na masu mata ne, ba na goraye ba ne. Duk inda kaga arziki a duniya, idan ka je ka bincika, sai ka samu arziki na hannun masu aure Allah madaukakin sarki ya danka shi. Kana iya samun wanda ko budurwa bai da ita, balle bazawara, yana kwana a shagon zaure, sannan sai ya kai ƙarfe 12 na rana bai karya ba, sai ya yi hamma wacce take haɗe da hawaye. A lokacin da zai ce da ya san inda kamar na mala'ika Israfilu yake, da ya busa ranar kiyama ta tsaya kowa ya huta, saboda lamar bala'i da yake cikin rayuwa, kuma ko ba ta bai da ita. Saboda haka wannan yunkuri na aurar da zawarawa, wannan yunkuri na wannan aure na gata, abu ne da Alƙur'ani da girma ke goyon bayan shi, abu ne da yake da tarihi a cikin addinin Musulunci, abu ne da akwai lada a ciki, abu ne da aiki na alkhairi a ciki, wanda ya zama wajibi kowa ya ba da gudunmuwarsa cikin wannan aiki. Mai girma gwamna da ka ɗauki nauyin wannan aiki, muna addu'a Allah ya saka maka da alkhairi. Wannan hukuma ta Hizba ta ɗauki nauyin wannan tsare-tsare, muna addu'a Allah ya saka musu alkhairi. Babban kwamandan Hizba, Aminu Ibrahim Daurawa, Allah ya kara wa rayuwa albarka. Wannan aiki da kai, aiki da ka cancanci ba mu maka addu'a. Nan zan takaita saboda na san jawaban suna da yawa. Subhanaka Allahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayka. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.